Imam Bukhari ya ruwaito hadisi, wata ran Annabi ya shiga wani gida. Da ya shiga gidan sai ga fatanya. Fatanya Annabi ya gani, sai ya ce: "La yadkhulu hadha baitu qaumin illa adkhalahu Allahu dhilla." Duk gidan da aka ga wannan fatanya a ciki, to kaskanci zai shiga gidan. Sai Allah ya saka mutan gidan kaskanci. Fatanya Annabi ya gani. To yanzu wannan hadisin, tafi wajen Ricifa da shi, can cikin ƙauyen iyayenmu wajen Ricifa. Buga ka shiga Kiru ko Ƙaraye, tsakiyar ƙauye manoma, ka ce Annabi ya ce duk gidan da wannan fatanya ta shiga, to kaskanci zai samu mutan gidan. Ba dai kai ne malamin hadisi ba? Je ka karanta musu. Kuma yana nan cikin Bukhari, sahihi ne. To yanzu wannan hadisin ya zaka dube shi? Kenan Annabi ya kyamatar game da noma. Haka ne ko ba haka ba? Tunda fatanya kawai in ta shiga gida, bala'i ya shiga gida. To kaga ashe sai a tattaro ko akwai wasu maganganu da Annabi ya game da noma, sai su fassara to me Annabi ke nufi da waccan magana. Jama'a, mun fahimci wannan? Imam Bukhari da Muslim kuma sai suka ruwaito wani hadisi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ku ji abin da ya ce: "Ma min muslimin yaghrisu gharsan", babu wani mutum da zai dasa wani ice ko wata shuka, aw yazra'u zar'an, ko kuma ya shuka wata shuka, fa ya'kulu minhu tayrun aw insanun, har tsuntsu ko mutum su ci wannan shuka, au bahima ko dabba, illa kana lahu bihi sadaqa, sai ya samu sadaka da wannan noman da yayi. Yanzu wannan hadisin shi kuma me yake nunawa? Falalar yin noma da muhimmancin noma. Wancan hadisin kuma yana kyamatarwa. Hadisin duk da ya fi wannan shine sahihin hadisi da Al'imamu Ahmad ya ruwaito. Annabi yake cewa: "Idza qamatil qiyamatu wa fi yadi ahadikum fasila falyaghrisha." Manzon Allah ya ce idan kaga kiyama ta taso, ga dabino za ka dasa, Annabi ya ce yi marmaza ka dasa. Ina son ka dubi, ga kiyama ta taso, dabino ba fa tumatir ba, dabino wanda sai ya shekara da shekaru. Annabi ya ce ko kaga tashin kiyama ya taso, ka shuka. Yanzu wannan hadisin kuma yana ƙara jaddada, yana ƙarfafa lallai musulmi su yi noma, lallai musulmi su yi dashi. To yanzu don girman Allah, idan ka zo za ka yi wa'azi game da noma, idan ka ɗauko wancan hadisin ka shiga ƙauyukan can da na faɗi, za a yi ɓarna ko ba za a yi ɓarna ba? Za a yi ɓarna. In kuma ka ɗibo waɗannan hadisan na falalan noma ka shiga waɗannan ƙauyukan fa, nan ma za a yi ɓarna, za a yi ɓarna. Saboda suna nan suna noma. Yanzu haka wani bai yi sallar la'asar ba, ƙarfe 8 yanzu ko wani yana nan bai yi sallar la'asar ba, sai kuma ya ji ka kawo hadisan falalan noma, zai iya daina sallah ma ya ce bayan Annabi ya san da mu. Kaga nan ma za a yi barna ko? To kaga ashe in za ka yi wa'azi akan noma, sai ka tattali waɗannan hadisan dukansu. Wannan na tsawatarwa, wannan kuma fa yana kwaɗaitarwa. Imamul Bukhari da ya zo zai ƙulla ainihin hadisi, zai ƙulla babi dangane da wannan matsala ta noma, sai ce: "Babu ma yuhazzaru min awaqibil ishtighali bi alati zar'i." Babin da ke bayanin ana tsoratar da kai shagaltuwa da kayan noma, au mujawazatil haddi allazi umira bihi, ko kuma wuce iyakar da aka yi maka. To yanzu wannan abin da Bukhari ya fassara hadisan duka biyu kenan. Wato shari'a ta umarce ka da noma, ta kwadaitar da kai noma, amma kakka sake ka wuce haddi. Kenan idan ka shagaltu da fatanyan nan, baka sallar la'asar, sai ƙarfe 9 ka dawo gida. Ran da ka dawo ka tafi ka ta lalace a hanya ma, za ka manta da sallolin gaba ɗaya. To ana tsoratar da kai game da cewa to noma sharri ne gare ka. To amma in ka kiyaye haƙoƙin Allah, to kuma noma yana da falala.
To yanzu kaga hadisan baka iya samun wannan wa'azin ba sai da ka haɗo can da nan. To in ka ɗauki ɗaya za a yi ɓarna, in ka ɗauki ɗaya za a yi ɓarna, to sai ka tattaro gaba ɗaya. Jama'a, kuna fahimta? To dukkanin matsalar da baka yi mata haka ba ko, to baka yi abin da Bahaushe yake kira a tauna ko in an tauna a hura ba. Bari ka ji daga cikin abin da zai ƙara fayyace maka ashe Annabi ba ya hana yin noma ba ne, kuma Annabi ba ya bar musulmi ne su yi ta yin noma ba kaɗai. Sai ga wani hadisi sahihi wanda Al'imamu Abu Dauda da Ahmad suka ruwaito shi. Annabi yana cewa: "Idza tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum aznab al-baqar wa raditum biz-zar' wa taraktum al-jihad, sallata Allahu alaikum dhillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum." Annabi ya ce, ya ku jama'a, idan kuka koma kuna ciniki na ina, abin da ake nufi da cinikin ina shine in zo wurinka, "Alhaji, matata ta haihu, da Allah ina so a ranta min ₦2,000." Sai ka ce, "Ba 2,000, Allah ba 2,000 ba mu yi ciniki ba, al'amuran sai du'a'i, a taya ma addu'a kar makallahu." Sai na juya zan tafi, sai ka ce, "To ga wata atamfa da za ka karɓe ta, ita atamfar 4,000 ce, da sai ka je ka siyar da ita ko 2,000n ka samu, duk sanda ka samu kuɗi na sai ka kawo mini." Sai ka ce, "Ah Alhaji, na gode, na gode." Ita atamfar ₦1,800 ce, amma yanzu ya ganka desperate, ka matsu, sai baka ita a 4,000. Sai da ka ɗauki atamfar za ka fita kuma sai ce, "To Allah, da ga wata 'yar 2,000 da mata suke kawo zubin adashi, ban sani ba ko za ka siyar mana da atamfar, ni ma dai ɗan yi ganganci, zubin adashi ne mata ke kawo wallahi, amma saboda dai in taimake ka." Sai ka ce, "To Alhaji, ya na iya?" Sai sake karɓe atamfar sai baka wannan 2,000. Ka duba yadda ya ci riba da kai ta can, ya ci riba, ya buge ka nan, ya lankwasa, ya lankwasa nan, duka gaba ɗaya zube ka a cikin aljihu. Haka ne? Daga ƙarshe kuma ya barka da bashi, kuma ya ci muguwar riba a kanka. Wannan shi ake kira al'ina. Annabi ya ce kuka koma kuna wannan, sallallahu alaihi wa akhaztum aznab al-baqar, kuka tare wa bindin shanu, kullum ku kenan kiwo. Ka je ka samu bafulatanin daji ka gani, kwanan shi nawa bai sallah ba. Zaka je sallah, zaka je musu wa'azi riga. In kana wa'azi akan sallah, to a tashi ayi sallah, sai ce, "A ai sunan duk ba su fara sallah ba, baffa ne kadai yake sallah a gidan nan, baffa ne kadai yake sallah, kaifa a su ba su fara sallah ba, su samari ne, wai baffa ne kadai yake sallah." Me ya shagaltar da su? Kiwon shanu. Annabi ya ce in kuka shagaltu, ku kenan bindin shanu, wa raditum bizar, kuka gamsu da noma, kun bar komai noma kawai, ka zama gona gona, wa taraktumul jihad, kuka bar jihadi, sallatallahu alaikum zillan, Allah zai dora muku kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Allah ba zai ɗauke wannan kaskancin ba sai kun daga addinin ku kun yi jihadi. To yanzu kaga wannan hadisin zai ƙara taimaka maka ka ƙara fahimtar ashe ba Annabi ya hana noma ba ne kai tsaye, amma kuma ba Annabi ya yi izini da a saki jiki da noma ba ne. Kenan kamar yadda Bukhari ya ishara, duk mutumin da ya sake fatanya da noma da garma da katafila da harkokin kasuwanci da harkokin shuke-shuke da kiwo suka shagaltar da shi game da addini, to wannan shine ake nuna mai haɗarin waɗannan abubuwan. Yanzu dan Allah in za ka yi wa'azi ka haɗo waɗannan hadisan nau'i biyu, kaga ai ka hura ka tauna. To amma ka ɗauko hadisin farko kawai ka ce to Annabi ya tsawatar game da noma, saboda haka kar ku sake ku daina noma jama'a, sam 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 ku daina noma, sharri ne, tunda fatanya Annabi ya gani a gidan makwabta ya ce to bala'i ya shigo gidan nan tunda fatanya ta shigo. In ma sun ji wa'azinka, kwana nawa ne za su bari? Kwana nawa za su yi watsi da wa'azinka? To sannan in ka zo ka same su ga sunan noma suke, ba su damu da zakka ba, noma suke, ba su damu da sanin addini ba, matansu suke turawa gona suna noma tsirara, babu hijabi, babu abubuwa a jikinsu. In ka je kai musu wa'azi game da falalan noma, nan kuma me za su nuna, me za su fahimta? Cewa akan daidai suke. To don haka duk lokacin da ka tashi bincike akan wata mas'ala, sai ka tsaya sai ka dubi ina hadisan targibi, Ina hadisan tarhibi? Waɗanne hadisai suka kwaɗaitar game da sallah? Waɗanne hadisai ne suka tsoratar game da sallah? Sai ka gane hadisan da suka kwaɗaitar game da sallah suna nufin sallah ingantacciya. To hadisan da kuma suka tsoratar game da yin sallah, to suna nufin sallah mara nagarta. Karanta Ƙur'ani mana ka ji inda Allah yake tsinewa masallata. Amma me ya ce? Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Azaba ta tabbata ga masallatan da ke sakaci da sallah. To yanzu kaga a nan, idan ka riƙe fawailul lil musallina kana wa'azi da ita cewa Allah ya tsine wa masu sallah, ya ce duk masu sallah 'yan wuta ne, haka Ƙur'ani ya shiryar? To hadisan da suka yi magana falalar sallah kuma fa, su kuma sai ka riƙe su ka tafi kana ta wa'azi game da su. Shikenan dukkan masu yin sallah sai suka ɗauka, a yo ai sallah da aka ce tana da falala ita ce wannan sallar da suke yi. Abinda Malam Nasiruddin Al-Albani ya faɗi kenan. Ya ce ya zauna ne ya karantar da almajiran shi littafin At-Targhib wa Tarhib na Al-Hafizul Munziri. Ya ce da suka zo babin sallah sai ga sallah tana da falala. To amma kuma sai ga akwai hadisai da suka yi bayani dangane da wasu matsaloli game da sallah. Sai gane to in ana so a ci moriyar falalar, to sai an yi sallah irin ta Annabi. Ya ce to sallah Annabi kuma ba za ta yiwu ba, ya ce sai an yi bincike. Ce shine ya zage ya yi bincike, ce sakamakon wannan bincike ya samar da wannan littafi da ke gabanka. Saboda haka jama'a, kun ji yadda malamai suke. To shi yasa kullum sai ɗaliban ilimi suna jin haushinmu, waɗanda suke Gombe, Sokoto, Katsina, Daura, sai su ce ga malamai nan kullum ana gayyatar su wa'azi, shi Albani an gayyace shi ya ce ba zai je ba. Na farko wallahi ban tarbiyyantu akan irin wannan wa'azin ba. In na hau mimbari na ƙasa ba sai in rikice me zan faɗa. Ba a tarbiyyantar da ni ba, ban koya ba, ban tashi a cikin system ɗin ba. Amma lacca sai ka faɗa min akan me zan yi lacca, ɗaya kenan, ko kuma ni da kaina in ce zan yi lacca akan kaza. Shi yasa zaka ga zan taho da takardu a gabana. Saurari laccata da na ce wa ya kashe Malam Ja'afar. Saurari laccata da na sa mata karan bana maganin zoman bana. Saurari laccata da na sa mata jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. To kawai sai mutum ya haɗu da ni motata ta lalace a gidan mai a garinsu, sai ya ji zan kwana a garin, sai ya ce to malam da Allah ka zo kai mana wa'azi. Sai in ce wallahi ya yi haƙuri, ban iya a kamo nan aka ban iya ba, don ba a tarbiyyantar da ni ba, ba wannan abin aka tarbiyyantar da ni ba. Kuma wannan ita ce gaskiya. To kuma in ka ce a to kana so in zo in yi irin wanda na iya, sai in ce to ba ni nan da wata 3. To sai kaga ah to ai gobe gobe ne daurin auren ka, kai kana son a zo da la'asar ne a yi, sai in ce ba zan samu zuwa ba. Abin da yasa ba zan samu zuwa ba, in na zo ba ni da abin faɗi, saboda duk abin da zan faɗi ban shirya shi ba, ban tsara shi ba, ƙarya zan yi, ban iya ba. Iyakar magana kenan. In kaskanci ne, ina fatan Allah ya cire ni daga ciki. Idan kuma adalci ne ne wa kaina, to Allah ya ƙare ni da shi. Shi yasa saƙo zuwa ga dukkan ɗalibai na ilimi, wa'azi wuri kaza, wa'azi wuri kaza, ban iya ba. Amma wallahi bari in gaya ma, duk inda na zaro littafin hadisi in na kalle shi cikin minti 5, duk inda na zaro Ƙur'ani in na kalle shi minti 5, duk littafin fiƙi in na zaro shi na kalle shi minti 5, zan iya maka darasin awa 2 a kan shi. Na lamunce maka wannan saboda abin da na koya kenan. Amma wancan irin wa'azi na ƙasa, wa'azi na mako, wa'azin anguwa da ake wanda ba a shirya mishi ba, ban koya ba kuma ban iya ba. Shi yasa sai ka ga ina kaucewa. Sai a ce to ai wane yana zuwa, wane yana zuwa. Amma kai da yake zuwa, ilimi yake karantar da kai ko hayaniya yake zuba maka? Zuwa fa yake da kafta kaftar riguna sun sha aska da zobe kamar ango, saboda nuna maka tsabar shi ba a cikin harkar bincike yake ba. Amma wallahi in yana cikin harkar bincike ko, wallahi sai ya ɗauko farar riga mai kwaɗo da linzami kore ya ɗora a kan yalon jamfa, bai san ya haɗa ba wallahi. Wallahi al'azimi, kun ga littafi ne gashi, sanda Malam Mashhur yake aikin tahqiqin shi, muna zaune da shi a Ka'aba jama'a. Wallahi ya fito daga Ka'aba, ya fito daga Darut Tauhid. Wallahi sai da muka yi nisa tukuna da mu da shi muka gane baibai ya sawo rigar. Wallahi jama'a, 2009, ga littafin a hannuna yanzu ya buga, mashhur. Yana ta hakikin wannan littafin, muna zaune sai aka kira sallah, muna saman Darut Tauhid, sai ya shiga ɗaki ya sawo riga. Kaga in bai gani ba ya kamata mu mu gani. Amma wallahi sai da muka taho muka yi nisa za a shiga Ka'aba tukuna, sai wani ɗalibi sai ya ce mishi bai bai ne, sai ya ce khalas, ba mu shiga haka, ba wanda zai koro mu. Gashi to, amma dubi ya fitar da littafin. To ya yi irin wannan daga 2009 zuwa yanzu, ya yi irin wannan sun kai 50. Malaman ƙasarmu guda nawa suka yi? To saboda haka sai ku gane bambancin. Kowa ya iya allon shi ya wanke, kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A daidai lokacin da ake mana inkarin irin wannan karantarwar da ake, ana cewa wai muna son mu nuna ilimi ne, wai muna yin riya, wai muna ƙurewa. Abin da muke cewa, cewa fa aka yi da'awa ta Alƙur'ani da Sunna, da'awa ta Alƙur'ani da Sunna. To kun ji yadda ake fahimtar ta. Shi yasa na ta karkare nake muku sharhin waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Sai dai wasa ya wasa, ga ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Har yanzu bayanan nan da nake fa, na yi muku sharhin gaɓoɓi guda biyu ne kawai na daga ƙa'idojin da ake fahimtar sunna. Idan Allah ya kai mu gobe, ina fatan zan ƙarasa waɗannan bayanai insha Allahu ta'ala, waɗanda suke wajabta lallai kafin ka karantar da ko da Arba'una Hadith, jama'a ku ji, ko da Bulugul Maram ko Riyadus Salihin ko Umdatul Ahkam ko duk wani littafin hadisi ko mai kankanta shi, sai fa ka tsaya ka yi mishi wannan hidimar. To kun ga in kai wannan hidimar ko, to ka zama ala basira. Shi yasa za ku ga mun yi karatu mun tashi, kawai sai mu yi gaba, kawai sai a harba shi ya shiga duniya, a sa a intanet. Ba wai alfahari muke ba, amma ba ma shakka karatun ya je ko ina. Amma wallahi azim, akwai wanda ya sa karatun shi a kaset, da muka haɗu da shi na ce, "Ai na ji kana karatun hadisi a kaset." Daga ran nan bai sake ɗauka ba. Ni da shi yake gaya min, na ce, "A me yasa?" Ya ce, "A ai shi kan shi ya san dabalbala yake da malmala kake." E, baka jin tsoron Allah? A ma'ana Albani kake jin tsoro kawai? Duk abin da kake faɗi ranar kiyama za a bincike ka. Saboda haka dole ne ka tsaya ka yi abin a bisa ilimi, a bisa. Yanzu jama'a, wannan littafin da Bagawi ya rubuta, in shirme ya rubuta, shekara 900 wasa ce? A shekarar nan 900 malamai ba su gano irin yadda yake yi ba. To ina son kowane ɗalibi ya natsu. A cikin mu Ahlus Sunna, wane ne wa'azin shi ya kai labari daga shekaru 50 zuwa yanzu in ban da Malam Abubakar Gumi da Malam Ja'afar? To ku tsaya ku natsu da kyau. Malam Abubakar Gumi har yau in aka sanya karatun shi na Sahih Bukhari ko tafsirin shi ko karatun Iziya ko karatun Ahalari ko karatun Risala, a ilimi yake. Idan haka da confidence da tabbas kai kaji malami yana magana. Ina sauran? Malam Ja'afar yana karatun tafsiri da tabbas da confidence, saboda a bisa ilimi ne. To saboda haka ku saurara, rudani da hayaniya da zafin kai wallahi ba shine ilimi ba. A tsaya a karantar da mu da dalilai. A wannan munasabar ce zan ce musamman a gobe idan muka zo, sauran masu zuwa sauraron karatu sai su haƙuri, don zan yawaita kawo misalin littattafai na waɗannan ayyukan da nake ishara, saboda dalili biyu. Dalilin farko shine domin ɗalibai da muke karantarwa su san yaya ake aikin, kuma ga kayan aikin muna da su a makarantar nan, su je su fara ɗabbaƙawa a aikace. Dalili na biyu kuma shine dan yadda zan bayyana ɗin haka malamai suke, dan duk abin da ka zo za ka yi bayani ko dole ka gabatar da aƙalla sunan littafi ɗaya wanda zai taimaki ɗalibai su je su ga abin da kake faɗi. Saboda haka in mun zo gobe za mu yi magana akan ainihin mukhtalaful hadith, wana in hadisai guda biyu suka rikita ka, yaya za ka yi da su? Waɗannan littattafai ne za ka mayar madogara? Muna da ɗalibai a makarantar nan, kuma wannan karatun da ku kuke ji a lasifika shine mafi sauƙi daga cikin karatuttukan da ake. Akwai karatu da ake nan na gumurzu, Wanda ike in aka yi karatun za a ba da assignment ne. Waɗannan karatuttukan da nake su za su taimake ni, sai in ce ran nan ba na yi bayanin kaza ba, ku je ku duba littafan. Sai ga na tashi na yi tafiya ta kawai. Zan iya zaƙulo hadisai guda 10 waɗanda yake dukkansu suna karo da juna, sai in ce je ka kawo mana taufiƙinsu. Zan iya fito da kalmomi guda biyar baƙi a cikin hadisai, in ce je ka samo mana ma'anoninsu. Ashe yau in na ce maka littafi kaza, littafi kaza, kai kuma a matsayinka na ɗalibi kana rubutawa. Kuma wani abin alheri shine ga littattafan suna nan a cikin makarantar nan, ka zo ka zauna ka iya. In ka iya, mai yiwa Allah ya taimake mu nan da shekaru kaza sai mu ji kai ma ka je ka buɗe da'awa a garinku. To in aka samu irin wannan da'awar ta yi ƙarfi, ko irin wannan wa'azin na ruɗu ba zai karɓu ba. In ba ku manta ba, a Kaduna lokacin da Abubakar Mahmudu Gumi ya zo ya fara da'awa, waɗanda suka ce za su yi faɗa da shi suka je suka ɗauko wani ruɗaɗɗen tsoho, ya zo ya fara musu irin wannan wa'azin na ruɗani. Shi wannan kaza banza banza shasharci yake, wannan ɗan giya ne, uwar shi ta tsine mishi albarka. Su da kansu sai suka ga kai, bambancin yayi yawa. Eh, bambancin yayi yawa. Wannan karatu yake ta buɗewa ne, su kuma wannan zage-zage. Sai suka ce bari su ɗan ɗauko mai saiti-saiti.